بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: صلى الله على النبي الكريم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة فأجبت فلم أجد الماء، فتمرغت في الصعيد كما تمرغ الدابة، ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له، فقال: إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا، ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة، ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي الغنائم، ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه، وبعثت إلى الناس عامة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yau darasinmu na 21 kenan a cikin Kitabul Umda, Umdatul Ahkam na Al-Hafiz Abdul Ghani Nabulsi rahimahullah. A yau 2 ga watan 6 ga watan Jumada al-Akhira, hijira 1427, wanda ya dace da 2 ga watan 7, miladiya 2006. Za mu karasa hadisai biyu da suka rage mana a babun taimama. An Ammar bin Yasir radiyallahu anhu. Wannan hadisin Ammar ibn Yasir ya ruwaito shi. Ammar ibn Yasir yana daga cikin as-sabiqun al-awwalun, yana daga cikin musulmin farko wanda suka musulunta. Asalinsu ba mutanen Makka ba ne, suka zo suka zauna a Makka, suka shiga cikin alkawarin tsari tsakaninsu da Banu Makhzum, suka zamanto su ne hulafa ɗinsu, suka zamanto kama a matsayin mawali suke, a matsayin kamar bayi, duk da yake ba bauta suke yi ba, na Banu Makhzum, a kabilar gidansu Amr bin Hisham, Abu Jahal. Sun da shi da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya, dukkaninsu suna daga cikin musulmi na farko, kuma suna daga cikin du'afa, raunanan musulmi da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun mushrikai sun gana musu azaba akan imani, wanda mahaifiyarsa Sumayya ita ce shahida ta farko da ta mutu a cikin addinin musulunci, da Abu Jahal ya suka kama ta suna gana mata azaba, bata yi ridda ba, har ya ɗauki mashi, ya ɗauki irin gajeren mashi ɗin nan alharba, ya caka mata a gabanta ya kashe ta. Haka zalika babansa Yasir shi ma haka ake masa azaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wucewa da su ya ga ane musu azaba, yana kwadaitar da su kan su haƙuri su dage, yana musu albishir da cewa aljanna ce makomarsu. A shi Ammar ibn Yasir an taɓa kama shi saboda tsananin azabar da suka gana masa, har ya faɗi suka nemi ya faɗi miyagun maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa, hankalinsa ya tashi, ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, ya ce yaya ka ji zuciyarka yayin da ka faɗi wannan maganar? Ya ce zuciyata tana cike da imani. Ya ce in suka sake kama ka kai haka. Ya shekarunsu ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a shekarunsu ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi hijira a lokacin da ake gina masallaci na Madina. Kowa daga cikin sahabbai yana ɗaukan dutse ɗaya, amma shi duwatsu biyu yake ɗaukowa, saboda mutum ne mai ƙarfi, yana da tsawo kuma yana da ƙarfi.
Yana ɗauko duwatsu biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana share masa turbayar da ke da ta bulbuɗe shi saboda wato duwatsu da yake dutse da yake tubalaye da yake tubala da yake ɗaukowa. Yana ce masa, waiha Ammar taqtuluhu alfi'atu albaghiya. Ya ce Ammar abin tausayi, kamar dai a ce Allah sarki Ammar. Alfi'atul baghiya, wato ƙungiya wadda ta fita daga da'ar amirul mu'minin, wadda ta fita daga da'ar shugaban musulmi, ita ce za ta kashe shi. Wanda ya ɗaya daga cikin hadisan da suke nuna cewa a rigimar da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, Sayyidina Ali shine akan gaskiya. Dukkaninsu ijtihadi suka yi, amma Muawiya ba akan daidai yake ba, Sayyidina Ali shine akan gaskiya. Tun daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta cewar a ƙungiyar da ta yi tare da Muawiya su ne albaghiya. Ba wai shi, ko da yake Imam Ahmad ya yi tawarru'i kan ya itlaqin cewa Muawiya shine fi'atul baghiya, ya ce a'a, su waɗanda suka kashe Ammar din su ne alfi'atul baghiya, tare da cewa a tabbas Sayyidina Ali shine yafi dacewa da gaskiya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda za su yaƙi hawarijawa a cikin al'ummarsa, domin hawarijawa za su bayyana a lokacin da al'ummarsa za su dare kashi biyu, yace taqtuluhum awla ta'ifatayn bil haqq, ƙungiyar da tafi dacewa da gaskiya ita ce za ta yaƙe su, ita ce za ta karkashe hawarijawa. Kuma ba waɗansu ne suka yaƙi hawarijawa ba suka karkashe su illa Sayyidina Ali. Amma wancan hadisin taqtuluhu al-fi'atul baghiya, Imam Ahmad yayi tawarru'in ya itlaqin wannan kalma ga Muawiya, sai dai yace su waɗanda suka yi mubasharan kashe Ammar su ne alfi'atul baghiya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta su cewa jama'a waɗanda take wanda suke sun fita daga da'a. Su suka an kashe shi kenan a lokacin yaƙin Siffin. Ya mutu yana shekara dan shekara 93, wato a shekara ta 40 bayan hijira kenan. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana shekara 63, to shi kuma ya ƙara shekara 30 ba 'yan watanni akan tarihin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bar duniya yana ɗan shekara 93. Kuma yana daga cikin waɗanda ake musu fatan kasancewarsu cikin 'yan aljanna saboda irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa, yana cewa yana kiransu zuwa ga aljanna, su suna kiransa zuwa ga wuta. Wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan bisharar a lokacin da ake ginin masallaci tun farkon zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina. Abubuwa sun faru na rashin jituwa, na sabanin ra'ayi tsakaninsa da Sayyidina Uthman. Ya rinka sukan Sayyidina Uthman, wanda malamai suka ce Sayyidina Uthman shine yafi dacewa da daidai bisa sukan da shi Ammar ya rinka masa, kamar inda Sheikh Islam ya bayanin wannan a cikin Minhajus Sunna. Ba shi da hadisai masu yawa, bai shahara da riwayar hadisai masu yawa ba, amma yana da hadisai a cikin sahihain, wanda wannan ɗaya daga cikin su ne. Qala, ya ruwaito wannan hadisin yace: ba'athani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi haja, annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike ni domin wata buƙata tasa. Fa ajnabtu, sai janaba ta same ni. Falam ajid ma, ban samu ruwa ba, wanda ya nuna cewa kenan a lokacin an shar'anta wankan janaba. Ya san cewa wanda ya janaba sai ya wanka. To da bai samu ruwa ba sai ya ce fatamarraghtu fi sa'idi kama tamarraghu dabba, sai na birgima a cikin ƙasa kamar yadda dabba take birgima. An san yadda jaki ko doki yake yin birgima a ƙasa. Yace to shi ma sai ya yi birgima, ya yi kiyasi. Yace kamar yadda zai shiga cikin abin nan korama, ya nitse, ya sa jikinsa ya nitse cikin ruwa, ya wanke jikinsa, haka ya bulbuɗe abin nan, haka ya yi wanka a cikin turbaya. ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، سنة نزو وجن النبي صلى الله عليه وسلم، فذكرت له، نجيا مسا. فقال، سي النبي صلى الله عليه وسلم إنما كان يكفيك أن تقول بيديك هكذا، أي يا إشيكا كي هكذا حنا ينكا. القول أنا إطلاق سأكن حكاية فعل.
An taqula bi yadayka ay an taf'al bi yadayka hakaza. Ba yana nufin ka ce ma abin nan, ka ce ma hannunka haka ba, a'a, ka yi haka da hannayenka. To shine ga yadda ya sifanta din, thumma daraba bi yadayhi al-ard, wanda ya nuna cewa kenan a aikace ya koya masa. Sai ya bugi ƙasa da hannuwansa guda biyu, darbatan wahida, bugu guda ɗaya. Thumma masaha shimala ala al-yamin, sannan ya shafa hannun hagunsa akan hannun dama. Wa zahira kaffaihi, da bayan hannu, da bayan tafin hannunsa, wa wajhahu, da fuskarsa. A wannan hadithin Al-Hafiz Abdul Ghani ya kawo shi muktasara. Asalinsa Ammar ba shi kadai aka aika ba, shi da Sayyidina Umar ne. Yanda Imam Bukhari ya kawo hadithin abwab da dama a cikin kitabut tayammum. Sahabbai sun san da wannan hadisin, sun san da wannan kissa, domin Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari sun yi saɓani tsakaninsu. Ibn Mas'ud yana ganin cewa idan mutum ya yi janaba to ba zai yi taimama ba, dole sai dai ya saurara har sai ya samu ruwa sannan ya yi wanka, amma ba a taimama saboda wanka. To sai Abu Musa al-Ash'ari sai ya kafa masa hujja da wannan kissar ta Ammar, ya ce baka san cewa ka manta cewa Ammar sun yi tafiya shi da Umar, ya zamanto kan cewar lokacin sallah yayi, shi kuma Ammar yana da janaba kuma ba su da ruwa. Shi Ammar sai ya burgima a cikin turbaya, shi ko Umar ya burgima a cikin Ammar ya burgima sannan ya zo ya sallarsa, shi ko Sayyidina Umar bai yi sallah ba a lokacin tunda ba saukar da taimama ba, sai shi bai yi sallah ba. Da suka zo sai Ammar ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya masa wannan magana. To Abu Musa al-Ash'ari sai yake kafa hujja da wannan kan cewa ashe kenan idan mutum yayi janaba me zai yi in babu ruwa? Taimama. Ga nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa to kai kuma baka san cewa, baka ga kan cewa Umar bai yarda da magana Ammar ba? Baka ga cewa Umar bai yarda da magana Ammar ba? Domin shi ma Sayyidina Umar ra'ayin Abdullahi ibn Mas'ud yake da shi. Da Ammar ya gaya masa, Sayyidina Umar ba wai bai yarda da maganarsa ba ne, kamar yadda shi Abdullahi ibn Mas'ud ya haka ya ɗauka, amma kamar yadda wata riwayar hadisin Ammar ta nuna, Sayyidina Umar ce ma Ammar yayi, ya Ammar, ka kula da abin da kake faɗa, bi ma'ana kai tasabbuti, ka tabbatar, kar ka je kai kuskure ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi bai tuna ba. Saboda haka yana ganin cewa ya tunda shi bai tuna ba, ta yaya aka yi har Ammar ya tuna, har ya tuna yadda umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da har yadda ma ya sifanta masa ga yadda zai yi. Yana shakkan wannan. Sai Ammar ya ce masa, in kana so kan nai magana akan wannan sai ne shiru, wato in kana ganin maslaha a cikin rashin nai riwayar wannan hadisin ne, sai na kama bakina. Sai ya ce a nuwalli kama tawallait, za mu jibanta maka abin da ka jibinta maka kanka, wato kai ne ka ɗauki dalaba gammo, to za mu ƙyale ka, ka je ka san yadda za ka yi da wannan nauyin. To sai Abu Musa al-Ash'ari ya ga duk da haka Abdullahi bin Mas'ud bai yadda ba, sai ya ce to kai ga aya ma ai, ga aya, aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Idan kuka yi mulamasa, wanda yake nuna cewa shi Abu Musa al-Ash'ari ya fahimci cewa al-mulamasa a nan wajen tana nufin jima'i, ba wai shafar fata ba. An gane? Kuma ya nuna cewa Abdullahi bin Mas'ud shi kansa ya sallama ma wannan, ya yadda cewa al-mulamasar da ake nufi saduwa da mace, ba shafar jikinta ba. Domin da shafar jikinta yake, da Abu Abdullahi bin Mas'ud ya fassara wannan ayar kamar yadda sauran waɗansu daga cikin sahabbai suka fassara ta da cewa ma'anar lamastumun nisa fatar ku ta taɓa fatar mace, da sai ce ai babu hujja akan wannan, lamastumun nisa ai ba janaba bace, dan fatar ka ta shafa fatar mace baka yi janaba ba. Amma da ya sallama ma Abu Musa al-Ash'ari kafa hujjarsa da ayar da yayi, wannan sai ya nuna cewa shi kansa Abdullahi bin Mas'ud ya ɗauki cewar shafan mata ɗin nan da ya zo a cikin Alkur'ani ma'anarsa jima'i da su. Saboda haka kaga Abu Musa al-Ash'ari sai ya intiƙali daga ƙaramar hujja zuwa babbar hujja.
Da ya masa hujja da wannan kissar ta Umar da Ammar, ya zamanto cewa bai yadda ba, tunda ya ce ai ya ga Sayyidina Umar ma bai yadda ba. Sai ya ce masa to ga aya. To shi yasa aka ruwaito cewa Abdullahi bin Mas'ud ya bar wannan ra'ayin nasa ya dawo ga ra'ayin jumhurin malamai cewa mai janaba ma yana yin taimama. A shi kuma Sayyidina Umar ba abin da aka ba wani riwaya da ta nuna kan cewa ya dawo daga ra'ayinsa. Amma wannan kusan abin da yake jamahirin malamai suke a kai, ba wani saɓani, an yi ijma'i bayan wannan saɓanin wanda bai cancanci wani ba ya kafa hujja da wancan saɓanin bayan an riga an yi ijma'i. Idan aka yi saɓani a zamanin sahabbai, daga baya aka zo aka yi ijma'i, to baka hujja da wancan saɓanin dan ka rusa wannan ijma'i da aka zo aka yi daga baya. A wannan hadisin akwai fa'idodi a ciki. Na farko dai akwai tabbatar da kiyasi, akwai tabbatar da kiyasi. Na biyu kuma waɗansu sun yi hujja da shi akan cewa akwai rusa kiyasi. Ibn Hazm ya yi kafa hujja da wannan hadisin ya ce kiyasi batil ne, kiyasi shirme ne, kiyasi ba gaskiya ba ne, da wannan hadisin ya kafa. Jumhurin malamai su kuma suka kafa hujja da wannan hadisin cewa kiyasi daidai ne, gaskiya ne. Ibn Hazm shi ya kafa hujjarsa ta yaya ya kafa shi hujjarsa shine Ammar ya yi kiyasi kuma kiyasinsa ya sha abin da kiyasinsa ya zama to ba daidai ba. To amma wajen wannan hujja ne wajen ka rusa kiyasi? Ba hujja, sai dai hujja ne ka ce kiyasinsa ba daidai ba ne. Domin cewa ya Ammar kiyasi ya je yayi ijtihadi, ya ce kamar yadda mutum zai wanke jikinsa da ruwa, bari ya je ya wanke jikinsa da ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna masa ba haka ba ne, saboda haka ya rusa kiyasinsa. Saboda haka sai ya ce ya nuna kan cewa kenan gabaki ɗaya kiyasi batil ne, ba a yin kiyasi. Abin da ya kamata ya karye wannan kiyasin. To su kuma jumhur sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ma Ammar inkarin kiyasinsa ba, bai ma Ammar inkarin yin kiyasin ba, ya masa inkarin kiyasin nasa ne cewa kuskure ne. Sai ce inna ma kana yakfika an taqula bi yadayka haka, ga abin da kawai za ka yi nan, wato maimakon ka shiga ka ɗauki abin nan ka je ka kallafa ma kanka wannan, a ai akwai sauƙi. Amma wannan asalin fahimtarsa da yayi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asalin yin wannan kiyasin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba. Wanda yake kaga hujja ne kan cewa kenan idan mutum ba shi da nassi, nassi ya buya gare shi, kuma shi ahali ne kan yi ijtihadi, bi ma'ana ya san dalilan shari'a, ya san dalilai da suke nuna hukunci, ya san inda ake gano hukunci daga cikin dalilai, ba shi da nassi da ya ba shi hukunci akan matsalar da yake akai, to yayi amfani yayi ijtihadi ko da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, domin gashi amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne amma yayi ijtihadi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ikrarin sa, ya tabbatar da shi akan ijtihadin sa. Sannan har wa yau a cikin wannan hadith akwai hujja ga madhaba wadda take amma mai rauni ce ƙwarai da gaske, kan cewa faqidu tahurain ba zai sallah ba. Wanda ya rasa abin da zai yi tsarki da shi, ya rasa ruwa, ya rasa turba yadda zai yi a taimama. Kamar alal misali mutum yana cikin jirgin sama, ba ruwa, ba turbaya, babu ruwa a cikin banɗaki da zai alwala da shi, lokacin sallah ya yi, yaya zai yi? To sai suka ce, to dama na taɓa gaya muku mazahibul ulama akan faqirut tahurain. Mazhaba ta uku wadda ya ce riwayar da mutanen madaniyun suka riwaito daga Imam Malik shine cewar ba zai sallar ba kuma ba zai rama ba. Ta fada akan tun daga shi Sayyidina Umar bai yi sallar ba da suka shiga cikin wannan hali, amma yayi burgima, yayi taimama, yayi sallah. Shi ko Sayyidina Umar bai yi sallar ba, kuma ba a ruwaito ba, ba a faɗa a cikin riwayar hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya rama wannan sallar ba. Saboda haka suka kafa hujja da wannan. To amma wannan mazhaba ce da'ifiya ƙwarai da gaske. Dan haka ma hatta Ibn Abdul Barr, wanda yake masani ne ga mazhabar Imam Malik, yake masu almadaniyun inkarin jingina wannan magana ga Imam Malik. Yace babu nassi ko ɗaya daga Imam Malik cewa ya taɓa faɗan haka.
Sun fahimci wannan ne daga hadisan da ya kawo, daga hadisin tayammum da ya kawo, sai suka ɗauka kan cewar kamar yana nufin cewar wanda ya rasa ruwan da zai alwala, ya rasa kuma turbaya, sallah ta faɗi a kansa. A sauran wannan ita ce mazhaba ɗaya wadda ke ita ce mafi rauni. Mazhaba ta biyu shine kan cewa ba zai sallar ba amma zai rama, mazhabar Hanafiya kenan. Ba zai sallar ba amma in ya samu ruwan ko ya samu ƙasar da zai taimama sai ya yi ya rama sallarsa. Sannan mazhabar Imamu Shafi'i zai yi sallar a haka, ba alwalar ba tsarkin, amma in ya ba alwalar ba taimama, amma in ya samu taimama, in ya samu ƙasa ko ya samu ruwa, sai ya yi alwala ko ya taimama ya rama sallarsa. Mazhabar Imam Ahmad da kuma ra'ayin Sahnun daga cikin malaman mazhabar Imam Malik da waɗansu daga cikin malaman hadith kamar su Ibn al-Munzir da al-Muzani daga cikin malaman Shafi'iyya shine kan cewa zai yi sallar a haka, ba tsarkin ba alwalar, kuma sallar ta yi ko ba zai rama. Su kuma hujjar su shine hadithin dalilin saukar taimama, domin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mutane biyu, Usaid bin Hudayr da wani daga cikin sahabbai cikin Ansar, su je su nemo abun wuyan Nana Aisha da ya bata. Da suka tafi ba su samu abin wuyan ba a har lokacin sallah yayi, suka rasa yadda za su yi, ba ruwa ko ba a saukar da taimama ba, lokacin ba a saukar da ayar taimama ba, sai suka yi sallah a haka. Saboda haka Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan kan cewa wanda ya rasa ruwan alwala kuma ya rasa ƙasar da zai taimama, hukuncinsa kamar wanda ya rasa yin alwala ne a lokacin da ba a saukar da ayar taimama ba. Saboda haka sai ya sallah a haka. Sun yi sallah a haka ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musu yanzu tunda an saukar da ayar taimama ku sake taimama ku rama sallar ku ba. Wanda yake shine wannan ita ce mazhaba mafi ƙarfi, saboda ta yi bayan cewa ga dalili na hadithin Aisha ɗin nan na saukar taimama, sannan kuma akwai aiki da ayar Allah ta'ala ta Alqur'ani da Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, da kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu, abin da annabi ya umarni da shi a yi gwargwadon iko, mutum ya yi gwargwadon ikonsa. To wanda yake bai samu ruwa da turbaya da zai yi tsarki ba, amma zai iya yin sallah, tunda an umarce shi da ya ji tsoron Allah gwargwadon iko, wannan shine gwargwadon ikonsa. Saboda haka sai yi, amma ya ce ba zai yi ba saboda bai cika sharadi ba, to wannan abin nan idan Allah ya ce masa ai baka ji tsoro, in baka da ikon kayi sharadi din, me yasa baka yi abin da nace kayi din ba tare abin da baka da ikon kai sharadin, kayi abin kayi al-mashrut, baka tunda baka da ikon sharadin amma kana da ikon yin mashrut din, kayi mashrut din, domin shine abin da kake da iko a kansa. Wanda wannan ita ce mazhaba da tafi ƙarfi, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan hadisin ya nuna mana sifar taimama, kan cewa taimama a sau ɗaya ake bugar ƙasa da ita, ba barbatain ba ne, barba guda ɗaya ce. Wannan hadisin na Ammar shine hadisi ɗaya daga cikin hadisai biyu da suka sifanta taimaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce hadisai sun zo na sifan taimama, ba waɗanda suka inganta sai hadisai guda biyu, hadisin Ammar ibn Yasir da hadisin Abu Jahm, dukan suna cikin as-sahih. A hadisin Ammar yana cikin sahihain, hadisin Abu Jahm yana cikin sunan. Wayannan su ne suka inganta. Amma dukkan sauran hadisai da suka zo na taimama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basu na sifanta taimama daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basu inganta ba. Yawancin su ana ɗaukaka su ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma as-sahih aikin sahabbai ne ko maganar sahabbai ne, ba aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. To wannan hadithin Abu Jaham ya sifanta taimaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa shi ma sau ɗaya kawai yake bugun ƙasa, ya shafa hannunsa amma bai faɗi ina ya shafa ba, kuma hannu, tafin hannu ma hannu ne, zuwa abin nan dantse har zuwa gwiwar hannu shi ma hannu ne, zuwa kafaɗa shi ma hannu ne. To shi hadithin Abu Jaham bai faɗi iya yadda ake taimama ba, kawai ya ce ya yi da hannunsa. Amma hadithin Ammar ya bayyana, shi ya bayyana kan cewa alkafan ne kawai, tafin hannu kawai, tun daga shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma masaha shimala alal yamin wa zahira kaffaihi, ya shafa Hannun dama, hannun hagu akan hannun dama, da kuma zahira kaffaihi, bayan hannunsa, bayan tafin hannunsa. Wa zahira kaffaihi, duk hannayensa guda biyu kenan, wa wajhahu, da kuma fuskarsa. To wanda ya nuna cewa kenan taimama zarba bugun sau ɗaya ake bugun ƙasa, da wannan bugun ƙasan da kai ka shafa hannayenka zuwa abin nan tafin hannu kawai, sannan ka shafa fuskarka. Wanda yake wannan shine ra'ayin ahlul hadith, shine ra'ayin Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahawayh da Auza'i daga cikin malaman Sham. A waɗansu malamai suka ce taimama za ka yi ta ne har zuwa gwiwar hannu, almirfaqai, mazhaban Shafi'iyya kenan. Mazhaban Malikiya ma haka, amma su Imam Malik yana da bambanci da su. Shi taimama a wajensa wajibi a taimama shine zuwa idan sawu, idan zuwa tafin hannu, amma zuwa gwiwa mustahabbi ne. Don haka a cikin Mudawwana nassinsa shine cewa idan mutum ya yi taimama bai shafa har zuwa gwiwar hannu ba, ya yi sallah da wannan taimama, to ina so mustahabbi ne gare shi, bi ma shine ma'anar ina so masa. Idan lokacin sallah bai fita ba ya sake yin taimama ne, ya sake wannan sallah, yayi taimama har zuwa mirfaqai ne, sake wannan sallah. Amma lokacin sallah yayi sallar sa tayi, saboda a wajensa daga tafin hannu zuwa gwiwar hannu mustahabbi ne. Saboda zahirin wannan hadisin na Ammar abin da ya ce shine inna ma kana yakfika, wannan kadai ya ishe ka. Saboda haka kenan idan mutum yayi taimama zuwa tafin hannu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nassinsa shine cewa ya ishe shi wannan. Da haka duk abin da ya zo ƙari akan wannan wani abu ne daban. To me yasa Imam Malik ya ƙara har zuwa gwiwar hannu? Dalilin sa fi'ilin Abdullahi Ibn Umar. Dama kun san shi mazhabarsa mazhabar ahlul Madina ne. Bayan Sayyidina Umar abin da yake dubawa me Zaid bin Thabit yake fatwa akai, domin shine imamar mutanen Madina ta koma hannunsa bayan Sayyidina Umar. Bayan Zaid bin Thabit ta koma hannun Abdullahi Ibn Umar. To dan haka yana bibiyan ayyukan waɗannan sahabbai musamman. To ra'ayin Abdullahi Ibn Umar ne, shi haka yake taimama har zuwa almirfaqai. Saboda haka Imam Malik ya haɗa wannan aiki na sahabi wanda yake mai kwaɗayin sunna ne akan cewar mutum ya taimama, amma saboda ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kadai ya isa, abin da yake isa a cikin taimama shine shafa tafin hannu, sai ya ce wannan shine kadai wajibi, abin da ya hau bayan wannan mustahabbi ne. Amma hadisin da zo akan cewa in za ka yi shafar a shafa ta biyu din, shafar gabar ta biyu, sawa'un ka fara da fuska sannan kuma ka koma hannu ko bil aks, in za ka yi shafa ta biyu sai ka sake bugun kasa, wato darbatai. Wannan shi ma hadisin bai inganta ba, a ɗaukaka shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya inganta ne mawqufan ala Abdullahi Ibn Umar. An gane? To a wannan matsalar ta bai wannan hadisi shine ya bayyana mana a fayyace yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai taimama. Kuma a cikin hadisin a wannan riwayar bai zo da yaya, bai zo da tartibi ba. Alqur'ani yanda Allah madaukakin sarki ya ce za a yi taimama, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, aka fara ambatan fuskoki kafin hannuwa. Ko duk da yake alwaw la taqtabi tartib, in aka kawo atsafi da waw ba ana nufin fuska za a yi ba sannan a zo a yi hannu. Amma kasancewar an ambace su a haka, siyakin Alkur'ani din ya nuna kamar mafhuminsa fuska ake yi sannan a zo a yi hannu. To amma wannan riwayar ta Ammar, duk da yake ita ma da wawu ta zo, sai aka so ma ambatan shafar hannu kafin a ambaci shafar fuska. To amma akwai riwaya sariha da ta zo da lafazin thumma a cikin Bukhari kuma a cikin Mustakhraj ta Isma'ili, kamar inda Hafiz Ibn Hajar ya ce ya shafa hannunsa na dama, hannunsa na hagu akan na dama da bayan tafin hannun nasa, sannan ya shafa hannun dama akan hannun hagu da bayan tafin hannun hagu, sannan ya shafa fuska da lafazin summa na sannan, wanda yake nuna at-tartib. To saboda ganin kan cewar wata riwayar ta zo da tartib, wata riwayar ta zo babu tartib, kuma tartibin da ya zo a cikin Alkur'ani din ya saba da yadda tartibin yake a cikin hadith, sabanin alwala. Kaga alwala yadda tartibin ta yake a cikin hadith haka ya tartibin ta yake a cikin Alkur'ani. Ko Faghsil ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan tartibin hatta alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan tartibin ta. To amma yanda tunda hadisin Ammar tartibin sa ya saba yanda tartibin ya zo a cikin Alqur'ani, sai malamai suka fahimci daga wannan kan cewa tartibi wajen yin taimama ba wajibi ba ne. Idan ka ya fara da hannu daga baya ka shafa fuska yayi, in ka fara wanke, in ka fara shafa fuska daga baya ka shafi a hannu, wannan ma yayi. Akwai ziyada a wannan hadithin na Ammar wanda musannif din bai kawo ta ba, wanda ita ma tana daga cikin sunnonin taimama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a hadithin Ammar, cewa da ya taba kasa, da ya taba turbayar da hannunsa, sai da ya hura dan ya kawar da wato ya rage turbayar, kai ya zamanto kan cewa ya zamanto dan dukunu wajen shafa. Saboda haka ya nuna kan cewa sunna ne kenan mutum ya haka. Ba wai so ake yi ka je ka zamanto dan dukununu ba a wajen taimama dan tsabar tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya hure turbayar sannan ya shafa a jikinsa. Ba kuma wai ana hurewar, waɗansu malamai sun ɗauka hurewar da ake yi ana hurewa ne don ko akwai wata tsakuwa da ta makale ko wata 'yar ƙaya-ƙaya da in ka zo shafa fuskarka za ta karce ka. Wannan yahtamil, amma wani ihtimalin kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya nuna shine don ya kawar da wannan gurgubin turbaya, saboda kar ya je ya bubbuɗe jikinsa da turbaya. Wallahu ta'ala a'lam. A hadithi na biyu shine hadithin Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari, wanda mun yi tarjamarsa a hadithin a cikin kitabul sifatul ghusl na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kan yadda Jabir ya sifanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa asa na ruwa yana isassa wajen wanka. Saboda haka ba sai mun maimaita tarjamarsa ba. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, utitu khamsa, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a bama wani daga cikin annabawa, ba a bama ɗaya daga cikin annabawa ba kafina waɗannan abubuwa guda biyar. Nusirtu bir ru'ub, an bani nasara, an bani taimako wajen yaƙi, bir ru'ub, da razana, masirata shahar, gwargwadon tafiyar wata guda. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min bayan ƙasa ya zamanto masallaci wajen sujada, shine maf'il ismul makan min as-sujud, min sajada yasjudu fi masjid, a wato wajen sujada. An sanya min bayan ƙasa ya zamanto wajen sujada, wa tahura, kuma ya zamanto mai tsarkakewa. Fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-sala falyusalli, dan haka kowane mutum daga cikin al'ummata da sallah ta riske shi yayi sallah. Wa uhillat liyal ghanaim, an halatta min ganimar yaki. Wa lam tahilla li ahadin qabli, ba halatta ta ga wani ba kafina. Wa utitu shafa'a, an bani ceto. Ash-shafa'a wato ceton nan, ai al al ɗin nan al-ahadiyya ce, an bani wannan ceton wanda kuka sani. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumi, annabi an kasance ana turo shi zuwa ga mutanensa. Wa bu'ithtu ila an-nasi amma, ni ko aka aiko ni zuwa mutane baki ɗayan su, ilahirin su. Wayannan abubuwa guda biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, su ne kadai wanda aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Wanda suka ce al'adad lahu mafhum, wanda suka ce akwai mafhumul adad ba su yi amfani da wannan ba, kawai an faɗi guda biyar ne, amma za su iya fin biyar ɗin, tunda baka cewar in aka faɗi wani adadi to abin da yake saɓanin wannan adadin ba ya saba ma wannan hukuncin, shine mafhumul adad, wanda yake waɗansu malamai ba sa ganin sa hujja. Waɗansu kuma suka ce a mafhumul adad din la ba'as ai aiki da shi a nan, to amma sai ai jam'i da sauran hadisai, domin sauran hadisai sun zo sun nuna abubuwan da aka ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fice biyar, wanda kowane daga cikin sahabbai ya bayyana su, ya faɗi abin da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ƙirga sun kai 17, amma 16 ne, amma ya mai ya ƙirga su 17 saboda guda ɗaya yayi takrarin sa, wannan wanda yake wannan zamiyar alƙalami ce, guda 16.
Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo su, wanda insha Allah za mu ambace su. A nan a wannan hadithin na Jabir, na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine nusirtu bir ru'b masirata shahr. An bani nasara akan abokan gaba da razani da Allah yake sawa a cikin zukatan abokan gaba din masirata shahar. Ma'anar masirata shahar ɗin nan wato tsawon tafiyar wata ɗaya. A hadithin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an ambata kan cewar ma'anar wannan, ya bayyana mana menene ma'anar wannan ru'ub din, shine kan cewa wato duk wani wanda yake tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiyar wata ɗaya ne, nisansa da shi tafiyar wata ɗaya, kamar mutanen Sham da tsakanin Sham da Madina, tsakanin Sham da Madina tafiyar wata ɗaya ce. To waɗanda duk suke tsakanin Sham da Madina, to haka kawai za su rinka jin razana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rinka yi musu barazana, za su rinka jin tsoro, suna jin ba za su iya yi masa tanadin zo ce za su ci shi da yaƙi. Kaga shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito yaƙin Tabuk, bayan da ya tura a yaƙin Mu'ta, an yi ba ta kashi da sojojin Rum, duk da yake musulmi sun janyo, sun janye, sun koma Madina, kuma aka kashe kwamandojin yaƙin, aka kashe Zaid bin Haritha, aka kashe Ja'far ibn Abi Talib, aka kashe Abdullahi ibn Rawaha. Sannan Khalid bin Walid ya zo ya karɓi tutar, ya yi dabarar yaƙi, sai ya janye. Janye wanda ya sai suka ɗauka cewa ya je ya haɗu da wata runduna ne ta musulmi, sai suka ji tsoro suka gudu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarar da ta biyo baya ya zo musu, ya fito musu a Tabuk, ya jira yana zuwan, yana jiran kansu. To su Rumawa suka ce, to kun ga ma fa yanda ake ba ta kashi da ƙaramar runduna wadda babu annabin kansa a ciki, babu Muhammad ɗin a ciki, kun ga irin ba ta kashin da aka yi, sannan yanzu gashi shi da kansa ne ya fito, kuma ya haɗa duk mutanen Madina sun taho. Sai suka ƙi zuwa, suka ji tsoro. To wannan a razanin a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da shi, ba a ba mu wani annabi ba kafin shi, cewa abokan gabansa Allah ya sanya musu tsoro. Wannan tsoron kuwa Allah ne yake jefa shi, Allah ne yake jefa shi a cikin zukatan kafirai, kamar inda Allah yake cewa idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull banan. Kaga Allah ya ce sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b, zan jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Haka nan ma a surat Ali Imran Allah ya maimaita wannan. Akwai abin da yake nuna riwayar a hadithin hisar ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, takunkumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma Yahudawan Banu Quraiza. Akwai abin da yake nuna kan cewar mala'ika Jibril shine yake zuwa yake jefa tsoron. Dan amma riwaya ce ta sira, ban tabbatar da ingancinta ba. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire silkensa, mala'ika Jibril ya zo ya ce masa, kai ka cire silke, ai mu mala'iku ba mu cire silken mu ba. Banu Quraiza sun ha'inci Allah da manzansa, saboda haka ka tafi da sahabbai ku je ka abin nan ka je ka yaƙi Banu Quraiza. Zan riga ku zuwa in je in sai abin nan uzalzilu qulubahum, kamar yadda lafazin riwayar ya zo, zan raura, wato zan sanya tsoro da raurawar zuci a cikin zukatansu. To Allah Maɗaukakin sarki, idan wannan riwayar ta tabbata, wannan yana nuna kan cewa kenan Allah Maɗaukakin sarki yana jefa tsoro ɗin a cikin zukatansu da wasuɗan annabi mala'ika Jibril, da wasuɗan mala'ika Jibril. In kuma bata inganta ba, sai mu ce wannan kaifiyar Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai ya san yadda yake yi, amma da yayi nassi akan cewar yana jefa razani da tsorata a cikin zukatan abokan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan to ya keɓanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suna da wannan ko da bayan sa ne? Alhafiz Ibn Hajar ce akwai ihtimal, ba nassi, ba nassi, amma akwai ihtimal. Ihtimal din kuwa shine cewar abin da Allah ya sharrafa ya ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, Allah ya ɗaukaka al'ummarsa da shi na karamomi, Na nau'in karamomi da mu'jizozi. Mu'jizozi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama to karama ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu nafsi. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce fihi ihtimal, akwai ihtimal. Kuma wannan razani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake samu, Allah yake taimakon sa da shi, ko da rundunar mayaka ko ba rundunar mayaka, ko shi shi kadai ne, ko shi shi kadai ne, sai Allah ya jefa razani a cikin abokan gabansa. Ga hadisin wannan arabi da ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci ƙarƙashin wannan bishiyar, ya zare takobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce man yamna'uka minni, wa zai tsare ni daga wa zai tsare ka daga hannuna? Gashi yana bacci fa ya farka ya ga mutum kawai a kansa da takobinsa a zare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah. Yana faɗa a wata riwayar kamar yadda ta zo, sai takobin ya faɗi daga hannunsa. Sai takobin ya faɗi daga hannunsa. To wannan ai razanin ne, razanin ne Allah madaukakin sarki ya jefa a cikin zuciyarsa. To wannan shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ko da askar ko babu askar, Allah yana jefa wannan razani a cikin zuciyar abokan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ko da rundunar mayaka muminai wanda su ne za a ga, wato kamar yadda Allah ya yi ma kafirai a yaƙin Badr, ya maida ya sanya su abin nan a ya sanya muminai a suka zamanto, sai ya sanya kafirai suka zamanto kaɗan a idan muminai. Yudrikahumullahu fi manamika qalila walau arakum a to ba ita ba, ayat ta biyo bayan ta. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim wa idh yurikumuhum idh wa idh yurikumuhum fi يعني إذ أنتم بالعدوة الدنيا هم بالعدوة القصوى وهو الركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم وتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إن الله إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم. Wannan wato da aka haɗu ya sanya ku kuka gansu kaɗan, su ma suka gan ku kaɗan. Wannan domin wato a haɗu ne wajen yaƙi din. Eh, wannan domin a haɗu ne wajen yaƙi. To amma Allah maɗaukakin sarki ko da rundunar ko ba rundunar, Allah zai jefa tsoro a cikin zukatan abokan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dangane da al'ummarsa kuwa alal ihtimal, kuma la Allah ko dai ba a same shi ba ala akmalil wajh, bisa fuska wadda ke cikakka a cikin wannan al'umma ma kaga akwai yanzu irin yadda turawan America suke jin tsoron musulmi na Iraq, gashi ba abin nan masu jihadi a Iraq, irin yadda suke bala'in tsoron su. Yanzu kaga lokacin da aka je a Tora Bora, lokacin da ake neman su Usama, ba irin bama baman da ba a saukar da su daga sama ba. Suna nan a cikin ramuka, sun san su Usama suna nan, amma ba wanda ya isa ya ce zai shiga cikin sojojin. Sai aka kawo wani bom aka ce bari a rinka jefa shi. Shi wannan bom din abin da yake yi, iska ta oxygen wanda ake shaka a rayu ita take zukewa. Bom din sai ya zuke duk wata iska ta oxygen daga ciki, saboda haka duk wanda yake ciki sai ya shaƙe, amma kure shi ya mutu. Amma sun kasa shiga, duk yawansu, duk gwanayen yaƙin su, duk special wanda suke cewa special force din, wanda yake abin nan bayan tukuna an yi musu horo na soja, akwai shekaru 5 da ake warewa a yi musu wani horo na musamman wanda yake babu wani horo da ya kai shi. To irin wayannan sojojin a haka, amma Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, ba wanda ya iya shiga cikin wannan kogon na Tora Bora. Haka aka ƙyale su. In aka ɗauka kan cewa ai irin ruwan bama-baman da aka yi dole Usama ya mutu da shi da mutanensa. To wannan tsoron har yanzu ko dai ba a same shi ba ala akmalil wajh, domin babu nafsi da aka ce sauran al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suna samun wannan, amma kamar yadda Ibn Hajar ya ce akwai shi alal ihtimal. Abu na biyu, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Wannan shine shahidin da yasa ya kawo hadisin a wannan babin. Allah ya sanya min bayan ƙasa gabaki ɗaya masjidan wajen sujada, wa tahura kuma wajen alwala, wanda yake nuna wannan dalili ne akan cewa at-tahur shine abin da yake tsarkakewa, ba at-tahir ba. Domin inda at-tahir ne, me amfanin a ce ƙasa ta zamanto maka tahir, tunda masjidan din ya wadatar.
In dai aka ce masjid ce, ƙasa masjid ce, to ma'anarta tana da tsarki. To amma sai aka ƙara cewa tahura, ai tana tsarkakewa. Wannan shine hujja ga jumhur, sabanin Hanafiya da suke cewa at-tahur wa tahir bi ma'ana wahid. A riwayar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, cewa yi idan mutum ya samu kansa a ko ina a wajen sallah, fa idza ko ina na samu kaina a bayan ƙasa, tamassahtu wa sallaitu, sai na shafa, wato na taimama na yi sallah. Bi ma'ana kana da masallaci, kana da kuma abin da za ka yi tsarki da shi. Masallaci shine bayan ƙasa ɗin. Waɗansu malamai, Alhafiz Ibn Abdulbar ya kafa hujja da wannan hadisin wurin nuna kan cewa hadisan da suka zo suke nuna waɗansu wurare a bayan ƙasa sallah a wajen bai hal sallah an hana sallah a wajen mansuhai ne da wannan hadisin, saboda wannan hadis din khabar ne, shi ko labari nas baya shigarsa, ba a shafe labari. Saboda haka ya ce wannan hadisin ya shafe dukkan hadisan da suka zo daga baya. Wannan da ya ƙarfafa mazhaban Malikiya, domin mazhaban Malikiya suna ganin cewar makabarta da aka hana sallah a cikin makabarta, illar hanin sallah din saboda yiwuwar samun najasa ne. Saboda haka in mutum zai samu waje a cikin makabarta wanda babu najasa, in yayi sallah, sallar tasa ta yi. A mazhaban Malikiya kenan. To shine ya kafa musu hujja da kan cewa wannan hadisin yana musu hujja domin labari ne, an ce kasa ga baki ɗaya masjid ne. To amma a wajen jumhurin malamai, su a wajen su lafzi in ya zo am, yanzu kaga aka ce an sanya kasa ga baki ɗayanta al'ard, suna an aka sanya masa alif da lam, dalili ne, siga ce daga cikin siyagul umum da yake nuna kan cewa dukkan ko ina a bayan kasa wajen sallah ne. To wannan idan aka samu an toge waɗansu wurare, an ce can wuri kaza kar ai sallah, wuri kaza kar ai sallah, ta babu saɓani tsakani. Ta ce ko ina a bayan ƙasa za a yi sallah, banda inda, banda waje kaza, banda waje kaza. To su jumhur akan haka sun ɗauke shi min babil ami wal khas ne, ba su ɗauke shi min babil nasikh wal mansukh ba, wanda yake kuma hujjar jumhur ta fi ƙarfi. Wa tahuran, da kuma yi abin wato ruwan da wato turbayar ta zamanto alwala. Nan cewa aka yi al'ard, kuma wannan ya dace da hadithin da ayar Alkur'ani da yake cewa fatayammamu sa'idan tayyiba. As-sa'id shine ma kana ala abin nan, ma kana ala wajhul ard shine as-sa'id, doran kasa. Saboda haka abin da yake bayan kasa ya hada dutse, ya hada rairayi, ya hada turbaya, duk wani abu wanda yake a doran kasa za a ce yana daga na kasa ne, min al-ard ne, to za a yi taimama a kansa. To amma kamar yadda nace muku, waɗansu malamai wanda ke shine mazhaban Shafi'iyya suna ganin cewa dole sai turbaya, dole sai turbaya. Kuma sun kafa hujja da wata riwaya ta wannan ta hadisi mai kamar wannan hadisin Hudhaifa da yake cewa wa ju'ilatil ardu lana masjida wa ju'ilat turbatuha lana tahura, kamar yadda zo a cikin Sahih Muslim. Wa ju'ilatil ardu lana tahura wa ju'ilat turbatuha lana tahura. An sanya mana ƙasa ta zamanto wurin sallah, wato bayan ƙasa. Amma da ya zo ambatan abin da zai yi tsarki din sai ce turbatuha, turbayarta. Saboda haka sai suka ce wannan al'am wal khas ne. Can an ce am ga baki ɗaya ƙasa ɗin wajen sallah, amma wajen taimama sai aka ce a turbaya. Don haka dole sai ta zama to turbaya. Don haka ko da bayan itace ne, in dai akwai turbaya a kai, ko kan wato abin nan ganyen itace, in akwai turbaya a kai, za ka iya shafa wannan turbaya ɗin kai alwala. Amma ba za ka iya shafa dutse kai alwala ba, don babu turbaya a kansa. To wannan kaulin nasu, a kamar yadda na yi muku bayani a wancan makon, wannan baya daga cikin babin khas wal am, yana daga cikin babin abin da suke ce masa at-tansis ala ba'd afrad al-am. Mazhaban jumhur ta fi ƙarfi, ma kana ala dukkan abin da yake bayan kasa za a iya taimama da shi. Kuma taimama ta zo ne a babin ruksa. Idan aka kayyade ta da cewa dole sai da turbaya, ai an takura. Duk domin za ka je ka samu kanka a waje wanda yake a bayan ƙasan kake, amma babu turbayan a wajen. In aka ce dole sai ka je ka yi ka nemo turbaya, ko kuma ka yi ta haka, kankara ce a wajen, kai ta haka bayan kankara domin ka gani ko za ka samu turbaya, ai an wahal da kai. To kuma taimama ta zo ne ta kawo sauƙi. Saboda haka hujjan jumhur a nan wajen ita ce tafi ƙarfi, wallahu ta'ala a'lam. Sannan na uku, wa uhillat liyal ghanaim, ya ce an halatta mun ganima, ganimar yaƙi. In an yi yaƙi, abin da aka kama na kayan yaƙi da ribatattun yaƙi ya zama to halal ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da wanda suke jihadi, Shi da al'ummarsa. Da annabawa idan sun yi yaƙi, kamar yadda ya zo a cikin tafsir, ya zo daga cikin tafsir daga magabata, idan an yi yaƙi sai a tara ganimar gabaki ɗaya, sai wuta ta sako daga sama ta cinye, ta kora gabaki ɗaya ganima. To shine an san cewa Allah ya karɓi jihadin da aka. In ku an samu wani ya sace wani abu, to kasa, to abin din ba za ta, wutar ba za ta sako ba in an samu gulul, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ɗaya daga cikin hikayat an bani Isra'il. Sai da tukuna shi wanda an tara ganima ana jiran wuta ta sako, ba ta sako ba. Sai da tukuna aka jira, sai da tukuna manzo Allah sallallahu, sai da tukuna annabin ya ce akwai gulul a cikin ku. Sannan ya ce kowa yan kowace kabila su zo, har aka samu kabilar da aka samu gulul din a ciki. Sannan aka samu wanda ya gulul din ya zo ya kawo abin da ya sace, sannan wuta ta sako ta cinye kayan ganima. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka halatta masa ya ci daga cikin ganima. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, ku ci daga cikin abin da kuka yi ganima ta yaƙi, halal ne a daɗaɗɗa mai tsarki gare ku. Sannan abu na huɗu wanda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai banda sauran annabawa, wa utitu shafa'a, an bani ash-shafa'a, an bani wannan ceton. Dan an yi saɓani, an ce abin da ake nufi da wannan ceto shine ash-shafa'atul kubra, wanda kowanne daga cikin al-awwaluna wal akhirun zai yana buƙatuwa ya zuwa gare ta. Wannan ceton shine ceton da za a ba ma al'umma gabaki ɗaya hutu daga tashin hankali da masifa da bala'i da tashin da wato azabar tashin abin nan, tsayuwa a filin ranar alkiyama, al-mawqif, tunda za a zauna a wajen, Allah zai kusantar da rana, sannan ga tsoro, ga mutum bai san menene zai same shi ba, menene zai zamanto makomarsa, ga zafin rana, ga shi an nutse a cikin gumi, kowa ya nutse a cikin gumi gwargwadon aikinsa. Sannan za a nemi waye zai je ya nemi ceto wajen Allah domin Allah ya yaye ma al'umma abin da suke ciki. To ba wanda zai yi wannan, za a je wajen annabawa ɗin nan fitattu daga cikin su, tun daga annabi Adam, a je wajen annabi Nuh, a je wajen annabi Ibrahim, a je wajen annabi Musa, a je wajen annabi Isa, kowanne ya faɗi uzurinsa. Daga baya a ce a je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ce ana laha, ana laha. Sannan ya zo Allah madaukakin sarki ya bashi ceto. To wannan shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine al-maqamul mahmud, wanda Allah ya ce zai tayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wato matsayi wanda yake zai zamanto abin yabo, al-awwaluna wal akhiruna gabaki ɗaya za su yabe shi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi kadai aka bama, ba bama wani ba. Waɗansu malamai sun fassara kuma ash-shafa'a da cewa ita ce shafa'ar fitar da wanda yake da mithqala dharratin min iman, amma bai taɓa yin wani aiki ba na alkhairi komai kankantarsa, banda wannan imanin da yake da shi wanda yake bai fi ƙwayar zarra ba, shi ne kaɗai yake da shi, a fitar da shi daga cikin wuta a sashi a cikin aljanna. An ce wannan ma khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Ban ga nasi da ya nuna wannan ba, amma malamai sun ambata, Al-Hafiz Ibn Hajar ya ambaci wannan, wanda yake aqrab ya zuwa ga abin da ake nufi a wannan hadisin shi ta farko, ash-shafa'atul kubra, wanda yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi a mawqif. Na biyar, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumi wa bu'ithtu ila an-nasi amma. Annabi ana turo shi zuwa ga mutanensa, ni ko aka aiko ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kada aka aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. A riwayar Abu Hurairah sai ya ce wa bu'ithtu ila kaffatil khalq, ni ko aka turo ne zuwa ga dukkanin halitta baki ɗaya. Amma sauran annabawa zai zuwa ga mutanen su ne. Waɗansu sun kawo iskali, sun ce to ai annabi Nuhu ma an aiko shi ga mutanen bayan ƙasa ne baki ɗaya, tunda a lokacin nan ba waɗansu a bayan ƙasa sai mutanen annabi Nuhu. Don haka da aka halaka su, ya zamanto duk wani wanda ya zo bayan annabi Nuhu daga cikin zuriyarsa ne. Saboda haka sai suka ce to shi ma aiko shi ga mutane ga kenan baki ɗaya. Don haka yaya ta ina yaya bambancin zai kasance tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka yi bayanin bambancin cewa shi annabi Nuhu ga mutanensa aka aiko shi, amma yaya a lokacin sai ya zamanto mutanensa su ne a bayan ƙasa ɗin baki ɗaya, su ne kaɗai 'yan bayan ƙasa. Don haka ba aiko shi ga kowa, ga waɗanda ba mutanensa ba. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ga mutanensa da waɗanda ba mutanensa ba, na zamaninsa da wanda ba na zamaninsa ba, har ranar kiyama ta tashi. Shi yasa haka annabi Nuhu Allah ya ce masa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, ya zuwa ga mutanensa. Amma shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aka yi Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. To waɗannan guda biyar aka ambata, amma kamar yadda nace muku, malamai, musamman Al-Hafiz Ibn Hajar, ya kididdiga su har sun fi haka. Kamar ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah, shi ma a cikin Sahih Muslim, ya ƙara guda biyu: wa utitu jawami'al kalim, an bani matattaran maganganu, wato magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ɗan kankanuwa mai tarin ma'ana. Addinun nasiha. Qala ya rasulullah ausini, qala la taghdab. Aka ce ya faɗo wata kalma wanda yake ba zai faɗo, wani ba zai sake tambayar wani ba, ya ce qul amantu billah thumma istaqim. Irin waɗannan maganganu masu kalmomi kaɗan amma masu tarin ma'ana, wanda yake kusan zaka ce addinin gabaki ɗaya sai ya tattara su. To wannan hususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sannan Abu Hurairah ya ƙara da cewa wa ju'iltu akhir al-anbiya, ko kuma a wata riwayar wa kutima biyal anbiya, aka sanya na zamanto cikamakin annabawa. Hudhaifa shi kuma a nasa hadisin ya ƙara shi ma guda biyu, kaga sun zamanto guda tara kenan, ko an ƙara bakwai, ga na Hudhaifa guda biyu. Wa ju'ilat sufufu ummati ka sufufil mala'ika, an sanya sahun al'umma ta kamar sahun mala'iku. Kuma na biyu yake cewa wa utitul ayatil akhira min suratul Baqara min kanzin tahta al-arsh, aka bani ayoyin ƙarshe na suratul Baqara daga wata taska da take ƙarƙashin al'arshin Allah. Ayoyin ƙarshe na Baqara, amanar rasul, wannan ba wanda aka ba ma wata al'umma amanar rasul abin da ke cikin ta in ba ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A ciki ne yasa aka ce mantuwa da kuskure Allah ya yafe, abin da aka tilasta ma al'umma Allah ya yafe, nauyi irin wanda aka sanya ma sauran al'ummomi da suka wuce Allah ba zai dora mana ba. Waɗannan keɓan Allah ya keɓance al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaga guda tara kenan ko. To sai kuma a hadisin Sayyidina Ali shi kuma ya ƙara cewa a utitu mafatihal ard, an bani mabudan taskokin duniya, taskokin arzikin duniya, Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu mitu Ahmad, an sanya mun suna Ahmad. Wannan sunan da Allah madaukakin sarki ya ɓoye shi ya keɓance shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ju'ilat ummati khairul umam, kuma aka sanya al'umma ta ita ce al'umma ta kowace. Guda uku sun zama to guda 12. To sannan a cikin akwai hadithin Abi Huraira a cikin Al-Bazzar, shi ma da ya ƙara waɗansu wanda yake abin nan sun kwanta mu. Sai na ƙarshe na 16 ɗin shine a cikin hadithin Ibn Abbas, wanda shi ma Ibn Hajar ya kawo shi, cewa wa kana shaytani kafiran fa a'anani Allahu alaihi fa aslam. Shaytan ɗin da ya zama to qarini na kafiri ne, sai Allah ya taimake ni akan sa ya musulunta. Kowane mutum Allah yana haɗa shi da shaitan, Allah yana haɗa shi da mala'ika da ke tare da shi a cikin zuciyarsa. Shaitan ɗin yana umartarsa da sharri, mala'ika yana umartarsa da alkhairi. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasa shaitani zurriyar Iblis ne, dan lis, amma sai ya musulunta. Shi ya ce ta fala ya muruni illa bil khair, baya umarta ta sai da alkhairi. Wannan khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu daga cikin malamai sun isar da su zuwa ga 60. Al-Imam Suyuti yana da Al-Khasa'is al-Kubra, wanda kuma abin nan akwai wannan wanda daga cikin yan uwa ba Sudani, Dr. Sadiq, mutumin Sudan, ya yi risalarsa a Jami'a Islamiyya cikin Al-Khasa'is an-Nabawiyya bain al-ifrat wa tafrid, hususiyar da suka zo ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin ifrat, wanda suke wuce iyaka, abin da ba hususiyar ba saboda jahilci sai a dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce shi ma hususiya ne, wai ana ganin ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka san ko wata ma zuwa kake kana janyo ma kanka sako ba, kana kai a wajen ka yabo ne, amma a wajen Allah ya zama to kan cewa ba yabo ba ne. To shine al-ifrat wa tafrid, kuma ya tabbata ka ki bashi wannan haƙƙin. Yana da khususiyya din, amma ya zama to kan cewa kana musunta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shahid dai shine waɗannan babu mafhumul adad a nan wajen. Abubuwa da suka zo wa'annan na khususi na abubuwan da Allah madaukakin sarki ya keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su suna da yawa. A cikin wannan hadisin ya zo mana ya za mu koyi abin nan cewa Yana daga kyau, yana daga cikin abin da yake mashru'i a cikin shari'an nan, an tabbatar da shi, mutum ya rinka ambaton ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa. Domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan ba ta fuskar cika baki ba, ba ta fuskar fankama da alfahari ba, domin kawai bayyana ni'imar Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka bayyana, ka yi, ka zanta da ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka, ka ambaci ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Shi yasa a wata riwayar ta wannan hadisin na Jabir, da ya tashi zai, da ya ce fuddiltu alal anbiya, sai ya ce wala faqar, ya ce ba yana alfahari ba ne, ba cika baki yake ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka mutum babu laifi ya ambaci ni'imar Allah madaukakin sarki a gare shi, musamman ma hatta ga malamai. Za ka ga malamai suna ambatan iliminsu. Za ka ga abin nan malamai suna ambatan iliminsu, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa wallahi babu wata aya a cikin Alkur'ani face na san ma'anarta, na san aina aka saukar da ita, me yasa kuma aka saukar da ita. Yace da na san a bayan ƙasa akwai wani mutum wanda za a iya ɗaura sirdi a je wajensa, wanda yake za a iya ɗaura, in an ɗaura sirdi za a iya zuwa wajensa, wanda na san ya fi ni ilimin Alkur'ani, wallahi da na ɗaura sirdi na tafi wajensa. Kaga me yake nuna? Yana nuna kan cewa kenan bai san wani wanda ya fi shi sanin Alkur'ani ba a bayan ƙasa. To wannan ba wani abu ba ne, a tahadduth bi ni'matillah, don kuma a ba ma ilimi haƙƙinsa, musamman in aka zo waje da ake tawaye haƙƙin malamai. Malami bai halatta ba a nan wajen ya ce wai shi tawali'u zai ya bayyana matsayin ilimi saboda ya kiyaye wannan wato mirasi na annabci, ya kiyaye shi, ya bashi haƙƙinsa a cikin al'umma. Shi yasa wata ran an tambayi Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, an tambaye shi wane ne yafi ilimi tsakaninsa da Salim ibn Abdullah Ibn Umar. Sai ke cewa ai ga Salim ɗin shi ka je ka tambaye shi. Yace a ni da kai nake tambaya. Ce ga Salim ɗin shi ka je ka tambaye shi. To shine ake cewa abin da yasa bai amsa masa ba, in ya ce masa, in yayi tawali'u ya ce Salim ya fi shi ilimi, yayi ƙarya dan ya san ya fi Salim ilimi. In ya ce yayi tawali'u a nan wajen, idan kuma ya ce ni na fi shi ilimi, yayi man kansa taskiya, domin wajen waje ne wanda yake akwai taskiya a ciki, ba wajen da ake so a bayyana ilimin ba ne, domin an ce yayi muqarna da wani wanda yake shi ma alim ne rabbani. Saboda haka sai ya ce shi ka je ka tambaye shi, yake amsa masa. Amma idan aka zo waje wanda yake ake buƙatar a bayyanar da ilimi, in ko kaga ana tambayar jahilai waɗanda ba su sani ba, bayan kuma kai kana da sani, ka san matsayinka na ilimi, to a wajen bai kamata kai tawalu ba, kace ana tambaya, a haba, a ga ala ga wata wala abada amsa, wai kai kana tawalu bayan ka san kuma jahili ne bai sani ba. To a nan wajen ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah, ka ha'inci musulmi. Inda ake nuna, inda kaga an fitar da jahilai ana bayyana su kan cewa su ne masu ilimi din, a nan waɗanda yake su ne masu ilimi din na haƙƙi, wa su ne masu ilimi din bil haƙƙi da gaskiya, su ya kamata wajibi ne su bayyana kansu. Kuma bayyana ilimi a nan wajen ba cika baki ba ne, ba taskiya ba ne, a'a, kiyaye alfarmar ilimi ne, kiyaye alfarmar ilimi ne. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi, kuma shi kuma wannan shar'ancin sa, wato abin nan tabbacin sa a cikin shari'a daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin hadisai irin waɗannan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka zana irin ni'imomi da falala da Allah madaukakin sarki ya yi masa, ba dan ya alfahari ba, ba dan ya nuna ya fi kowa ba, sai dan kawai ya bayyana abu yanda yake, kuma ya bayyana ni'imar da Allah madaukakin sarki ya masa. Domin wannan yana daga cikin godiya ga Allah. Godiya ga Allah tana kasancewa a zuci, tana kasancewa da harshe, tana kasancewa kuma a aikace. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin waɗanda suke kaddara ni'imarsa. Allah ya ba mu ikon gode ma ni'imarsa, kuma Allah ya cika ni'imominsa gare mu da kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبارك الله فيكم ونفعنا الله بعلمكم وجزاكم الله خيرا. Mai tambaya yake cewa, Allah shi gafarta, menene ƙarin bayani akan wannan khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa u'titu khaza'in al-ard, kamar yadda ake faɗa?
Utitu khaza'in al-ard, Allah ya ce Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taskokin duniya. Shine bi ma'ana wato Allah ya sanya masa a arziki na duniya wanda yake ba a halatta shi, wanda yake bai buɗe shi ga wata al'umma kafin shi ba, wanda daga ciki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya ji mana tsoron talauci, amma yana ji mana tsoron duniya da za a buɗe ta gare mu, ya zama to mu ringa munafaka a cikin ta, ta halaka mu kawai da ta halaka wanda suka gabace mu. Tunda Allah din ya buɗe duniya din ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, fadar Kisra da abin da ta kunsa da dukiyoyinsu, sarkin abin nan Farisawa, aka ta zamanto mulkin musulmi. Kuma yanzu gashi nan muna gani yanda a bayan ƙasa ɗin nan ba ƙasashen da suke da fetur irin da suka kai ƙasashen fetur da ke cikin ƙasashen musulmi. To aka tara fetur da ke cikin ƙasashen musulmi ga baki ɗaya, ba za ka haɗa da fetur ɗin sauran ƙasashe ba. To muna ganin yanda yake tuttulo da arziki ga ƙasashen musulmi ɗin. A wannan wani misali ne kawai. To Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, shine ya sanya arziki zai buɗu a cikin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake shi a zamaninsa Allah ya kawo arziki din, amma bai ɗauki wani abu daga cikin duniyar ba, raba ma mutane yayi. Wannan an ce a cikin mafarki ne aka zo masa, kamar yadda a wannan wata riwayar hadisi take, a cikin mafarki aka zo aka danka masa makullai na arzikin duniya. To shine din ake fassara shi da cewa shine abin da Allah zai buɗe ma al'ummarsa na yalwatar arziki.
Yanda zai zamanto kan cewa talauci ba zai zamanto wani abin da za a ji tsoro kan cewa za a zo a yi talauci irin ta jifafan nan wanda yake zai zamanto har yunwa tana halakar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Wannan yana cewa yana son fassarar wannan hadisi faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ta'ahadu hadha al-Qur'an fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi ri'aliha.
Aqliha.
Fi uqliha. Wallahu a'lam. Fi aqliha.
Fi uqliha, uqliha.
Uqliha. Aw kama qala shi ma ce wa ma qala. Sai ce uridu ziyadatan bayan min awwalihi ila akhirih.
Ziyadatul bayan kamar yadda sai mu shiga, sai mu yi wani darasin kenan ko. Almuhim, wannan hadisin hadis ne ingantacce a cikin Sahih Bukhari. Abinda ake nufi bi ma'ana mutum in ya haddace Alqur'ani ya rinka yawan tilawa, domin yana da saurin kubcewa daga cikin zuciyar mutum fiye da yadda idan mutum yana riƙe da dabba, yana riƙe da raƙumi a hannunsa da agalarta, in ya sake ta sai ta tafiyarsa, in ya saki raƙumin sai ya tafiyarsa. To shi fitar Alƙur'ani daga zuciya fi sulalewa Alƙur'ani daga zuciya fi sauƙi bisa wajen sulalewar raƙumi daga hannun mai shi in ya sakar masa agalarsa. Alƙadi Iyad yake cewa a wajen ma'anar wannan hadisin ba wai kawai mahaddacin Alƙur'ani ba ne, ko da wanda yake yana yawan tilawa Alƙur'ani ne. Shine har yake cewa kai mutum ya duba idan da ya saba yana tilawar wani kamiya na Alƙur'ani, wani kadari na Alƙur'ani, kamar alal misali mutum ya saba a kullum yana karanta subu'i na Alƙur'ani, sai ya zama to ya zo ya saki baya yi, sai ga wani lokaci kafin in ya dawo sai ka ga zama ya yi izifi biyu ma ya gagare shi, sai ya ji nauyin. Amma idan ya saba zai zauna, ya saba karanta subu'i, ya zauna ya karanta izifi 10, izifi 6, in dai ya dawwama a kai yana ta'ahudinsa, yana bibiyansa, baya wato barinsa, to za ka ga kullum a cikin sauƙi yake gare shi. Amma yana barinsa, ya daina yawan tilawar tasa, to shikenan shi ma sai ya bar shi, sai ya zama to ya yi masa wahala ya zo ya samu ya ce zai karanta shi. To da ka dukkan ma'anar biyu ne, da ko mai hadda ko wanda yake karatunsa, dukkaninsa ana umartarsa da mu'ahadan Alqur'ani, wato mutum ya sabunta saduwarsa da shi, shine ai abin nan a ta'ahud, wato sabon hada, wato ya sabanta haduwarsa da Alqur'ani, kullum ya zama to yana tare da shi. Na'am.
Wannan bawan Allah yana cewa shi yana karatun Alƙur'ani kuma shi bai fiye sauri ba, yana karantawa ne kalma kalma, ba kamar yadda kowa yake karantawa ba. To amma yakan ji damuwa a ransa kamar ko yana da laifi a wurin Allah. Ya ce dan Allah ma yana so ka daɗa fahimtar da ni magana na kuskure
Dan uwana, baka da laifi, kana da matsayi a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake karanta Alqur'ani ya nemi masa sauƙi, to wani yana tare da as-safara al-kiramil barara, yana tare da mala'iku. Wanda yake karanta Alqur'ani ko ya nemi masa wahala, to wanda yana da lada guda biyu, da ladan karatun Alqur'ani da ladan wahala. Wannan wahalar da kake yi, zaka zauna kai gumi akan ka haɗa kalmomi, to wannan wahalar lada ce, kuma kana da matsayi wajen Allah madaukakin sarki, ladan ka biyu ne. Dan haka ka daure, kuma in ka samu ƙarin ba wai da ragewa za ka yi ba, yayin da ka zama kana karanta shi abin nan tiryan tiryan da sauƙi, to kuma lokacin da darajar ka ta sake ƙara ɗaukaka, kana tare da mala'iku da suke yawo suke kai komo da Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya sanya ma a cikin masu karatun Alƙur'ani yadda yake so a karanta shi.
A madadin takardaru da suke sauraron wannan karatu na masallaci kuma malam muna miƙa masa ta'aziyya ta musamman dangane da rasuwa da aka yi wa shi ɗan uwan shi zuwa karatun malam wancan sati, Allah ya ji wanda ya rasu, Allah kuma ya masa rahama. Wannan bawan Allah yana tambaya yana cewa malam, mace ce ake binta bashin azumi guda bakwai, ba ta rama ba sakamakon rashin lafiya, a har wani azumin ya zo a sai ta haihu a cikinsa. Idan ta zo za ta rama, da wanne za ta fara?
Sai ta za ta rama, za ta fara da wanda ake binta na farko, ta rama shi, sannan kuma ta zo ta rama waɗannan ɗin. A Wanda ta haihu Ramadan ta haihu a cikin ta na ko ba ta da laifi akan ita, ba ta da laifi akan wannan jinkirta ramuwar da ta yi, wanda waɗansu malamai suna ganin idan mace ta jinkirta ramuwar azumi har wani Ramadan din ya zo, mace ko namiji bai rama ba, to idan ya rama zai ce da miskinai maimakon kowace rana guda ɗaya. To wannan ga wanda yake da uzuri ne, amma kamar ita wanda yake take lokacin da za ta iya ramuwar ta fada cikin rashin lafiya, kaga duk da haka tana cikin uzuri. Don haka in ta tashi ramuwar kawai za ta yi, ba za ta ce da miskini ko ɗaya ba saboda tana da uzuri.
Zaka khair. Shin zan iya sanya karatun Alƙur'ani a cikin wayata idan an bugo sai aya ta ɗauka sai ya ɗauka?
Ni dai a ra'ayina kar mutum ya haka, saboda wani lokaci za a bugo maka kana da waje wanda yake bai dace a karanta alƙur'ani kuma a cikin banɗaki. A karanta alƙur'ani yana da alfarma, kuma wanda ya girmama alamomin addinin Allah yana daga cikin tsoron Allah. To bai kamata mutum a sanya shi ba inda yake zai rinka za a rinka karanta shi hatta a cikin banɗaki, tunda ba a kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki ambaci sunan Allah alhali yana cikin banɗaki, yana tsugune, yana qada'ul haja. To kai kuma ta yaya za a yi ka je da abin da yake zai karanta alƙur'ani din a nan? Dan haka mutum ya yi amfani da wani abu ya fi masa, wallahu ta'ala a'lam.
Jazakallahu khair. Shin yana da cikin kususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an yi duniya da lahira da shi?
Wannan ta sa daga cikin hususiyoyi na tatsuniya, don babu nasi. Kun gare yanzu mu da muka tashi ƙirga hususiya, daga ina muka kawo ta? Daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hususiya abu ne wanda yake gaibu, baka sanin gaibu sai ta wasitan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce an yi duniya da lahira dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo dalili. In akwai hadisi sai mu duba mu gani, mu ga isnadin nasa ya inganta ko bai inganta ba. In ya inganta, ala ra's wal ayn, mu za mu yadda mu imani. In bai inganta ba kuwa, to ba za mu yadda da wannan ba. Kuma ina ganin in dai hadisi ne za a nemo wanda zai wannan, to ba dai a cikin duniyar nan ba, don babu wannan hadisi.
Jazakallahu khair. Ga wannan bawan Allah ya kawo wani hadisi ce yana son fassararsa, ya ce qawlu sallallahu alaihi wasallam: la tunziru fa inna an-nazara la yughni min al-qadari shay'an fa inna ma yustakhraju min al-bakhil.
Wannan hadisin ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana annabi fa a ɗaya sigan hadisin kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yanha an nazar, yana hani kan ai nazar, ayi bakance. Yana cewa baya canza kaddara, inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, ana fitar da alheri ne daga hannun marowaci. Wato bakance shine ka ce Allah, idan ka sa na ci jarabawa ko ɗana ya ci jarabawa, to a zan ciyar da miskinai 60, kwana 60 alal misali. To ka gani wannan ai ruwa kake ma Allah, wato sai Allah ya maka sannan za ka yi masa. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya wannan nazar. Amma idan mutum yayi, wajibi ne ya cika shi. Amma farkon kai insha'in nazar din, wannan makruhi ne mutum yayi nazar, yayi bakace. In za ka yi abu na alkhairi, kawai ka yi saboda Allah Maɗaukakin sarki, domin shi nazar ɗin ba shi ne zai sa Allah ya maka wannan abin ba. Ba shi ne ai dalilin da zai sa Allah ya maka ba. Ka ce Allah ya maka, ba sai ka ce za ka yi masa wani abu ba. Shi alghaniyu, mawadaci ne, baya buƙatar komai. Ka ce kawai Allah ka yi mu, shi kenan ka huta. Saboda haka wannan shine musamman da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma yusafar bihi min al-bakhil, marwaci ne wanda baya son yi ma Allah wani abu, sai ce to Allah, in kai mun kaza, ni ma zan maka kaza. Wannan rowa ce. To shi yasa ya zama to makruhi, amma in kai din sai ka cika, tunda Allah ya ce yufuna bin nadar.
Jazakallahu khair. Wannan yana cewa a littattafan fiqh ana cewa ba za a yi taimama ba akan abin da sana'a ɗan adam ta canja shi. Shin yana neman ƙarin bayani akan wannan ko kuma dalilin wannan magana da.
Abinda yasa ake cewa abin da sana'a dan adam tun da dan bai zamanto sa'id ba. As-sa'id shine wajhul ard, Bayan ƙasa, doron ƙasa. Amma yanzu kamar siminti wanda aka zo aka yi aka sashi a doron ƙasa, wannan ai ba asalin doron ƙasa ba ne na hakika, na ɗabi'a. Ana nufin yadda ƙasa take doron ƙasa, yadda bayan ƙasa yake a bisa ɗabi'a. Amma yanzu kamar idan aka yi kankare ko aka yi siminti ko aka yi garu da sauransu, wannan bai zama doron ƙasa ba. Don haka sai dai abin da yake daga cikin juz'in ƙasa a bisa ɗabi'arsa, ba wanda yake sana'a ta shige shi ba. Wallahu ta'ala.
هذا سائل يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم. يقال إن هناك غلو في تزكية شيخ الإسلام، يعني كلمة شيخ الإسلام من طلابه في كتاب عقد الدرية، ماذا تقولون في الجماعة؟
A wai tambayarsa cewa wai ana wuce gona da iri wajen wato yaban Shekul Islam daga wajen ɗalibansa a kitabin Uqudud Durriya. Ya ce Uqudud Durriya, na jin Uqudud Durriya ne na Ibn Abdul Hadi ko Uqudud Durriya, Uqudud Durriya na Al-Hafiz Ibn Abdul Hadi wanda ya tarjama Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Ina karanta littafin, ni kuma gaskiya ban ga wani wuce gona da iri a ciki ba. Na kan tashi daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, har waƙoƙin da aka yi masa na abin da marsiyat da aka yi masa bayan ya rasu, ban ga wani wuce gona da iri ba. In dan an ce masa Shekul Islam shine an wuce gona da iri, ba shi kadai aka ce masa Shekul Islam ba. Kafin shi akwai Shekul Islam Ibn Ismail al-Ansari in as-Sabuni, an ce masa Shekul Islam. Bayan shi akwai wanda aka ce masa Shekul Islam, Sirajuddin al-Bulqini an ce masa, Ibn Hajar an ce masa. Kuma wannan ba wani abu ne wanda yake sabo ba. An ce masa Shekul Islam, ai malami wanda yake shahararre fitacce na addinin musulunci. Kuma a wannan zamani wa za ka samu kamar sa wanda yake za a sifanta shi da wannan suna? In dai za ka yi insafi, babu kamar sa. Hatta makiyansa sun faɗa, wanda suke jayayya da shi suke zamani tare da shi sun faɗa. Saboda haka in dai akwai wani gulu, a alal misali, kamata ya kai mai tambayar sai ka kawo wani misali daga cikin irin guluwin da aka wuce gona da irin da aka an sifanta shi da abin da ya zama to ba nasa ba, sai ka kawo. In ya so, in har ya tabbata guluwi din ne, to ai dama ba ma'asumi ba, su wanda suke ba ma'asumai ba ne, sai mu ce sun yi kuskure. Amma ni dai a iyakacin sani na da na kan littafin ban ga guluwi ba. Na'am, sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi.